Ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar yadda a bidiyon da suka gabata mun yi magana akan abubuwan da ake so ma'aurata su yi amfani da su kafin a kusanci iyali, musamman maza. To a wannan bidiyon za mu kawo abubuwan da ba a so a yi amfani da su idan za a kusanci iyali, ko kuma a daidai lokacin da ake so a kusanci iyali, domin suna rage ƙarfi. Ba wai matsala ne da su ba, amma suna rage wa namiji ƙarfi. Daga ciki akwai abubuwa kamar guda huɗu da aka sa zuwa biyar, wanda a wannan bidiyon za mu zayyana muku su insha Allah. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da wannan matsala ɗin, wanda abubuwan da ba a so a yi amfani da su kafin a kusanci iyali, akwai nama mai maiƙo, musamman da dare mutum ya ci nama, naman nan ko irin mai maiƙo wanda ake gasawa a inji ɗin nan, to yana maiƙo, maiƙon nan ne yake sa mutum kasala sosai. Dama likitoci za su ce ba a so mutum zai kwanta ya ci abinci saboda yawan kan a narkar da wannan nama a jikin shi ana daɗewa, yana ɗaukar lokaci. To ba a so idan mutum zai kwanta da daddare kuma yana so ya a ce zai kusanci iyalin shi a wannan lokacin, kuma a ce ya ci nama, musamman naman nan mai maiƙo. Ba wai ba kyau ba ne ba, a'a, abu ne wanda yana rage ƙarfi. Wannan maiƙon zai sa mutum kasala ya kasa abin da ya kamata ya yi. Sannan daga ciki akwai waken awara wanda ake cewa waken suya, shi ma yana taimakawa wajen rage wa namiji ƙarfi idan ya yi amfani da shi ko kuma abin da aka sarrafa shi da shi domin rage wa namiji ƙarfi. Kamar gujiya da masara haka, su ma duk suna taimakawa, da na'ana'a, duk suna rage wa namiji ƙarfi ne, su sa mar kasala idan zai kusanci iyali a wannan lokacin. To shi yasa na ce bara na kawo domin a rage amfani da su, musamman lokacin da ake tunanin za a kusanci iyali. Sai a rage amfani da su domin a samu lafiya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.